Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, da ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da shaddodi, ko inda kake sayar da atamfofi, ko inda kake sayar da takalma, ko inda kake sayar da huluna, ko kuma a shagon turare ne da kai kana sayarwa, kana so dai jama'a su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da shaddodi, ko inda kike sayar da atamfofi, ko takalma, ko huluna, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri, in dai ɗan kasuwa ne kai, so kake jama'a su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai so kike jama'a su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi shi, to wannan sirrin ana yin sa ne da daddare misalin ƙarfe 1 na dare. Ko mace ko namiji, idan ƙarfe 1 dare ya yi, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum sai ya zo sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabb, ya Rabb sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Ƙahharu, ya Ƙahharu.
Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa jama'a maza da mata gabar da yamma, kudu da arewa su yi ta zuwa wajena siyayya. To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin ya ƙaharun 1700, 1700. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to Allah zai yi wa mutum buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai shi ba, amma in dai mutum ya yi wannan sirrin, to Allah zai masa fatahi a har kasuwanci da yake, Allah zai masa jalabi, Allah zai sa jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da irin buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya wa kowa, kowa da kalar damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa, kowa da kalar matsalolinsa Allah ya warware wa kowa. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Bisalam.